Hasken Alkhairi ke muku barka da zuwa. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryen mu a kan lokaci da mun ɗaura.
Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Naila 'Yar Baiwa, mallakar Hafsat Muhammad Arabi, wanda ni Haifa Muhammad nake karanto muku wannan labari. Yanzu wannan babi zai daura. Falon tsit kake ji sai motsin Daddy da ya kasa zaune ya kasa tsaye, ran shi in yayi dubu tabbas ya ɓaci. Jin alamun shigowa da mota ya sa Daddy ya ƙosa da ganinsa, da sauri fu ya nufi ƙofar da za ta kai shi tsakar gidan. "Wash!" Daddy ya faɗa cikin jin zafi. Monday ne ya maida duban shi gun Daddy, ganin bigewa Daddy yayi ya taso da sauri. "Sorry sir." Le Kallon da Daddy ya mishi ne ya sa ya hana shi ƙarasawa abin da yake faɗa. Ya ɗago da sauri a ɗan tsoraci daidai lokacin da shi kuma ya shigo falon. "Daddy, me ya faru? Subhanallahi!" ya faɗa lokacin da ya nufi Daddy da sauri. Kana iya ganin damuwa sosai akan fuskar shi. "Stop!" Daddy ya faɗa cikin ɗaga murya. Hakan ya sa ya ja da baya ya tsaya. Da rinannun idanunsa da suka yi jawur, cire ɗan farcen shi da ya ɗan taso ya yi, ya nema gefe ya zauna, da alama har wannan lokacin gun na mishi raɗaɗi sosai. "Monday, go and get me some what?" "Shut up that your dirty mouth. Duk abin da ya faru kai ne sila, ba gwanda zafin da nake ji yanzu ba akan wanda ka bani. You ruin everything for us. Amma Nabil, kar ka manta, you will lose Naila forever, dan baka san me zan aikata kanta ba next." Da sauri Nabil ya zo gaban Daddy ya sa gwiwoyinsa duka biyu a ƙasa kamar zai yi kuka. "Please Daddy, ka yi haƙuri, insha Allahu next time ba zan yi failing ɗinka ba, but don't harm Naila, she is my life, ba zan iya rayuwa ba sa." "Oh, shut up, young man!" Daddy ya faɗa yana girgiza kai yana kallon Nabil da kansa ke ƙasa. "Kar ka kuskura ka faɗa min kalaman da kuke yaudarar 'yan mata da su. Don't forget I'm your dad a kowane ɓangare, so shut it maza." Tashi Daddy ya cire takalminsa ya shiga dukan Nabil da shi, wanda ko gezau bai yi ba, sai dai a fuskar shi zaka iya fahimtar yana shan azabar bugun da Daddyn ke masa. Sai da ya mai isarsa ya koma ya zauna yana huci. Monday na kallon ikon Allah, dan ba yau kaɗai ya ga Daddy na dukan Nabil ɗin ba. Full grown man kuma a ce duka ana dukan shi. Gyara murya Daddy ya yi, wanda ya katse Monday daga tunanin da yake. "I think jibi ku shirya za ku koma Malaysia, an kira ni ana buƙatar duka student da su koma. So ka je ka fara shiri," ya ƙarasa faɗa yana yamutsa fuska kamar wanda ake mishi dole. "But Daddy, batun na Naila, nothing will happen to her. Just go back to school like I asked you to. Kamar yadda wancan lokacin da ka gano surukana muka yi deal, haka ne har yanzu, so ba abin da zan mata." Ɗauke kai yayi bayan ya kai nan ya tashi yana kallon Nabil ɗin wanda har yanzu bai tashi ba. "Nabil, ana kira na office, ka wuce. I will work some other plans. And zaka ci alert dan siyayyan tafiya ko?" Daddy na kaiwa nan ya sa kai ya jima da fita lokacin da Nabil ke shirin tashi. Wani irin zafi yake ji a jikinsa, da ƙyar ya fara ƙoƙarin tashi sai kuma ya koma. "Wayyo Allah!" Da sauri Monday ya ƙarasa ya zaunar da shi taimakonsa, amma san Nabil ya ƙi yadda ya taimaka masa. Ya daure ya tashi ya fita zuwa motarsa, jikinsa na mai ciwo sosai. Ko da ya shiga gidansu ya yi sa'a ba kowa farfajiyar gidan, part ɗin shi ya wuce direct. Tuba shirt ɗin jikinsa ya abunka da farin mutum, duk jikinsa ya yi ja alamun takalmi sosai. Da wani irin zafi yake ji, taɓe baki ya yi ya ƙarasa jikin pic ɗin da ke bangon. Ya yi kamar yadda ya saba ya ɗaga pictures ɗin Naila suka bayyana nan take. Ƙura ma picture ɗin ido ya yi sosai na tsawon lokaci, sai kuma ya sa hannunsa ya bigi bangon. "Shit. Is this how you will always pay for my love for you, Naila? Abin da kawai na buƙata shine na kasance da ke tun a yanzu, amma kika ƙi ki bani haɗin kai." Magana yake kamar yana ganin ta. "You are young, na sani. In fact, I am not lusting after your body. It was just for my plans to work out kawai. Abin da nake so shine dukiya," ya faɗa yana murmushi. Jan towel ɗin shi yayi da ke gefe ya saki ɗan frame ɗin yayi hanyar toilet ɗinsa. "Are you sure this is his side?" Daga kai Anisa ta yi. "Kin san this is not my first time da na zo gidan nan. I think you should sneak in kafin Fadi ta dawo ɗauko drinks ɗin. Mun yi ne just to see him. Isn't fair mu tafi a zero kuma an ce yana nan." A ɗan tsoraci Asmi ta kalli ƙawarta. "No, ina ga kawai we should just wait gaskiya. Na san Nif in ya ganni ta wannan face ɗin, he won't spare me." Ta ƙarasa faɗa tana kallon aminiyar tata wacce ta tuntsure da dariya. "Like seriously, Asmi, akwai dama namijin da zaki ji tsoro a duniya?" Ta bai fuska Asmi ta yi tana shirin magana aka buɗe ƙofar. Munib nan duk idan su ya koma kan shi. Fitowa yayi daga ɗakin tare da jawo ƙofar lokaci guda kamar an ce ya juya ya waiga inda suke zaune dan jin alamun motsi gun. Jajayen idanunsa ne ya sauka kansu, musamman ma Asmi wacce gabanta ke ta faɗuwa Ba ƙaƙƙautawa ita ma shi ɗin take kallo, ɗan zaro ido yayi, take ya nufe su, nuna ta yi da ɗan yatsansa. "Why are you here?" Shiru ta yi tare da mai da kanta ƙasa, tuni ta kasa mai magana sama. Anisar da ko a jikinta ce ta kalle shi. "Munif, don't tell me baka gane ni ba." Hararar da ya watsa mata da rinannun idanunsa ne yasa ta yi saurin ɗauke idanunta daga nasa. "Me zai sa na gane ki? Ko who the hell are you? In fact, ko ma ke wace ce, bana jin ke wata abu ce da dole zan sani, especially tun da na ganki da wannan." Ya karasa faɗa yana nuna Asmi. Fadi ce ta fito daga cikin gidan ɗauke da tray. Tun da ta hango Munif gun, kishi ya cika ta, inda ta ƙarasa gun da sauri. "Bro, ka tashi?" Kallon ta yayi ya watsar. "Dama ke ce zaki kawo mana irin waɗannan halittun gida?" Ya ja tsaki ya faɗa, ya juya ya bar su gun zaune, ya shige cikin gida abin shi. Azumi ce ta tashi daga kan kujerar lokaci guda, wasu hawaye masu ɗumi ke bin kuncinta. "Mu je, I can't stay nan even for a minute." Tashi ita ma Anisa ta yi, "Ke, za mu tafi mu abin mu. Wannan yayan naki is very arrogant." Tsaki ta karasa faɗa da shi. Faɗi mamaki ne ya hana ta magana, sai bin su da take da ido. Sai da suka shiga mota ta nufo su. "Haba Anisat, ku yi haƙuri ku tsaya mana." Anisat bata bi ta kanta ba, ta fara reverse, inda mai gadi ya buɗe mata gate ɗin, da gudu ta fice gidan. Faɗi mamakin abin da ya faru tsakaninsu da Munif take, sam he is not his style shiga harkar mutane bare. Ganin ba ta da amsa ya sa ta juya ita ma zuwa cikin gida abinta tana tsaki, don ta tabbatar Anisat za ta iya kula shi. Zaune nake a tsakar gida bayan ina zane-zane a gun, hakan ba ƙaramin daɗi yake mun ba. Ba kowa, shiru gun da yammaci, yayin da nake tuna abubuwa da dama. Nif direct bayan ya nufu, tunda ya ga bani falo ko kicin, daga gefe ya tsaya ganin ina jin daɗin zamana a gun inda nake yan waƙe-waƙe na cikin kwanciyar hankali. "Naila, me yasa anti na mominki ta yi mana haka?" Ya faɗa a ƙasan zuciyarsa. Sam damuwarsa a yanzu bai wuce ya lamarin zai turning ba. "What if I am not allowed to marry you saboda anti?" Ajiyar zuciya ya sauke. How will my mom treat you, Naila? In ta san yadda anti suka betraying ɗinta. Ya sake tambayar kansa. Gaba ɗaya Munif ya rasa ta inda zai bullo ma abin da ya gani. Sam idan yana son magana ya nuna ma Daddy ya san komai ya tuna, amma saboda Naila bai son buɗewa a yanzu. Haka kawai da ke ji a jikina kamar ana kallo na. Gabana ne na ji ya faɗi, a tsorace na waiga, tsaye suke dukansu biyu, idanunsu duka biyu na kaina. Nabil na ɗan daga bayan Yayanib da ke jingine jikin bangon, hannunsa a pocket ɗin shi like always, sai dai idanunsa jawur suke kamar garwashi. Take na ji gabana na faɗuwa, ina tambayar kaina me ya same shi. Yaya Nabil da ke tsaye yana murmushi, ganin idona na kan Yaya Nib ya sa ya ji ran shi ya sosu, lokaci guda ya wuce Nib ya nufo ni. "My sister, kina shan iska ne?" Ya faɗa lokacin da ya ƙaraso ya zauna gab da ni. Yaya Nib da bai san da zuwan nashi ba, ran shi ya ɓaci da haka sosai. Murmushi na ma Yaya Nabil lokacin da na kalle shi, inda still ina ƙoƙarin maida ido na kan Yaya Nif. Ji kawai nan ya sa hannu a fuskata ya maido da kanshi, a tsorace na kalle shi, shi ma Yaya Nif ina jin sai da ya motsa. "Naila, har kin losing weight, kin ci abinci kuwa?" Ya faɗa yana kallo na inda Yaya Nif ke tsaye, ni ma kallon Yaya Nif ɗin na yi. Lokaci guda na cire hannuna Yaya Nabil kan face ɗina. Haka kawai na ji ina jin ƙamshin perfume ɗinsa kamar na sani. Very familiar. "Naila, tashi mu je, let me take you outing." Ya faɗa lokacin da ya tashi tare da riƙo hannuna yana kallon Yaya Nif. Kasa ƙwaƙƙwaran motsi na yi inda nake tsaye nan na yi. Zaune na yi nisa cikin tunani lokacin da na tuna inda na ji ƙamshin. Ja yayi ya ji ni still zaune. Kallo na yayi cike da mamaki, "Mu je, my sister." Anya Yaya Nabil zai yi? No, he is my blood brother, it can't be him. Nan na ci gaba da ƙaryata zuciyata, inda na fi tunanin yana da irin perfume ɗin ne kawai. "Tashi mana. Dan Allah ya Nabil, ka yi haƙuri, yau ban jin daɗin fita." Takaici ne yasa ya ƙara fisgo ni. "Allah sai mun fita," ya faɗa cikin haɗe rai, hakan ba ƙaramin tsoronsa ya sa ni ba. Tashi na dole ina ƙoƙarin cire hannuna cikin nasa da ya tamke. Kallon Yaya Nif na yi, wanda lokacin na ga ya yi wani irin killer smile ɗin nan nasa, yanayin eyes ɗinsa ya sa ya ƙara mun kyau. Ciro hannayensa ya yi rungume a ƙirji. Bai tanka ba har lokacin da muka zo wucewa ta gaban shi, lokacin ne na ji ya fusgo ɗaya hannuna. "I am sure you don't wanna mess with me right now, 'cause in ka kalla idona ka san bani cikin good mood, anything can happen, seriously." Kallon kallo suka tsaya yi, inda nan take na ji ya Nabil ya sake ni yana dariya da ƙarfinsa, kai ka ce wani abin dariya ne ya afku. Sai kuma ya koma ya ƙara squeezing face ɗin shi. "Anyway, nan gidanku ne, ba komai, dama I didn't come for this, but ka shirya, jibi za mu koma Malaysia ɗin a."
Jana Yaya Nif ya yi muka bar shi da incomplete sentence ɗin shi. Yaya Nif bai sake ni ko ina ba sai a gaban gida inda yawanci yake zama. Sake ni yayi nema guri ya zauna. Tsayawa nan ina kallon shi. "Sit mana." Ba tare da na yi mai musu ba na nemi gefe ɗan nesa da shi na zauna. Ciro wayar shi yayi da ke ringing, da alama kiran shi ake. Maimakon yayi receiving na ga ya kashe. Momi ce ta shigo, san ban san ta fita ba. Dan tun da muka shiga ciki da Yaya Nafi na yi bacci, tashi na ban ganta ba. Na je baya na zauna don Yaya Nafi na Islamiyya na san. Fitowa mota ta yi tana mun murmushi ita da ya ne, da alama kasuwa suka je. "A'a, kuna shan iska ne?" "Yes mommy, sannu da dawowa." Kallon Asiya ta yi. "Ki shigar da kayayyakin, ina zuwa." Mai da dubanta ta yi gunmu tare da miƙa mun hannu. Da sauri na tashi na yi hugging ɗinta. "Auta, yi zaman ki, aiki zan yi yanzu." Taɓe face na yi. "Mommy, ni ma zan yi aikin." Murmushi ta yi tare da kallon Yaya Nif, ta ɗan shafi fuskata. "No auta, ki zauna, ga yayanki kuna hira. Ina Faɗi?" Sai a lokacin na ma tuna da wata Faɗi. Fitowar Yaya Nabil ya bata mamaki. Nan ya gaishe ta inda take tambayarsa. Kan nasa shi ma zama ya yi gefen mu. Duk yadda na so na shige ciki momi ta ƙi. Na san aiki ne ba ta so na yi. Momi na shiga ta turo Faɗi. Hakan ko ba ƙaramin ɓata ran yayan Munif ya yi ba, yadda duk suka zo suka zauna suka kafa hira ita da yayan Nabil, wacce ba ta wuce baƙaƙen magana da suke mana ba a gun. Ni har yanzu ban san me ke faruwa ba. Mun jima a gun, sometimes muna sa musu baki, amma kowa da wanda yake kulawa. Sai gab da Magrib Yaya Nabi ya ce na koma cikin gida. Haka ni da ya Faɗi na ji daɗin hakan sosai, idan dama na gaji da zama nan gaba ɗaya. Yana fita, a maimakon ya nufi masallaci, direct club ya nufa a wannan lokacin, cike da takaicin abin da yake faruwa. Tun daga nesa Farid da ke hira da abokan shi ya hango shigowar Nabil. Murmushi yana kallon gate ɗin da ke a harabar suke zaune, inda hakan ya ɗau hankalin abokansu zuwa inda yake kallo. "Farid, wai me kake ta kallo kake murmushi?" Dariya ya kyalkyale da shi. "Ba za ku gane ba, ko da na tsaya muku bayani a yanzu. Hi guys." Mai da dubansu suka yi da Nabil, inda suka shiga tattafa, da alama sun san juna duba ga yadda suke mu'amala da juna. "Ai na ɗauka yau ba za ka zo club ba." Dariya Nabil yayi. "Haba, dole na zo, ko dan na ji me kake shirin aikatawa. Waiter." Dariya Farid yayi ya sheke da shi. "Don't worry, I have someone special to show you and na san zaka so plan ɗina sosai." Dariya Nabil yayi lokacin da ake ajiye mai drinks a gabansa. Yana shirin ɗauka Farid ya dakatar da shi. "I think mu je daga ciki, it will be much more better." Ɗaya daga cikin abokan Farid ne ya saurin kallon shi. "Why inside, not here?" Dariya sauran suka tuntsire da shi. "Let them go mana, me za ka yi mushi in ya zauna? Maybe he has something important." Ɗaya daga cikin ya bashi amsa suna mishi dariya. Shigewa cikin Nabil ya yi. Waiter ɗin da ya ɗauko tray ɗin ya bi su da shi ciki. Tun kan su ƙarasa kiɗa ke tashi. Wata waƙa ce ke tashi a cikin club ɗin wanda Tiwa da Wizkid suka yi tare. Wata budurwa ce ta nufo su, yarinyar baka ce, black beauty, ta haɗu sosai. Wasu irin kaya ne jikinta wadda gown ɗin sam bata gama rufe mata jiki ba. Kana iya ganin rabin breast ɗinta da ke waje, kana kallon idanunta zaka fahimci a buge take. "Hello handsome," ta faɗa lokacin da ta rungumi Nabil wanda ke ƙoƙarin ture ta gefe. "Nabil, ina ka ɓuya kwana biyu?" ta faɗa cikin muryarta da ke sake nuna bata cikin hayyacinta, tana kamo face ɗin shi yana juyawa. "I miss you baby." Ta shiga neman inda bakin shi yake, nan take ko amai ya zo ta juye mishi a jiki. "Alisha, Alisha!" Wata da ke fitowa cikin 'yan rawan ta tsaya cak ganin aikin da ta ma Nabil, wanda nan take annurin shi ya bar fuskar shi, iya ɓacin rai ya shige shi a wannan lokacin. Daga hannu yayi zai mare ta, ta faɗa jikinsa. Haka ƙawarta suka ƙaraso ta yashi aka kwashe ta. Farid na kallon su, duk abin da yake faruwa yana gefe yana murmushi. Matsawa kusa da Nabil yayi. "You need to change, let's go." Hayaniyar abin da ke faruwa 'yan gun suke, inda su Nabil suka bi ta wata hanya wacce tunda suka fara binta kake ganin mata 'yan duniya da samari. Akwai ƙofofi ciki, da alama ɗaki-ɗaki ne a gun sosai. Duk inda suka ratsa sai an samu wacce ta za ta tanka musu. Kuwa direct wani ɗaki suka nufa, ba sallama ba komai suka faɗa ciki. Ganin su suka yi kusan tsirara, daga su sai undies, suna bin jikin junansu. Nabil ne ya shiga zara ido yana goge idonsa don tabbatar da wacce idanunsa ke gani. Ita ma jin motsin su yasa suka tashi, ɗayar ta sa rigarta da sauri ta fita. Ita ma ci gaba da mai da kayanta ta yi. Nabil tsayawa yana kallon ikon Allah don bai taɓa expecting ɗinta ba a yanzu. "Asma," ya faɗa yana kallon ta. "Asma, is this really you?" Ko a jikinta murmushi ta yi ta nufe shi. "Yes Nabil, nice, Asmi ce Asmi, long time."
Murmushi ta yi ta matso gab da shi. "I really miss all times." Murmushi Nabil ya yi lokacin da ya shafa kansa. Ƙura mata ido yayi yana kallon ta, gab da shi ta matsa suna iya jin heartbeat ɗin juna. Ganin haka ya sa Farid gyaran murya. "Guys, ba wannan ya sa muka zo ba tare ba. We all have mission. You want Munib, I want Naila. You want Naila wealth?" Kallonsa da sauri Nabil ya yi. "Wa ya faɗa maka I am after her wealth? Kar ka manta. Naila is my sister. Why will I do something like that?" Murmushi Farid ya yi ya ciro wayarsa. Kalla. Ba tantama conversation ɗinsu na safe ne tabbas. A tsorace Nabil ya kalla Farid da ya janye wayar shi. "Ba dogon abu nake nufi so gunka ba, ina so ka ci gaba da playing role ɗinka gun daddyn ku and leave Naila, stay away from her daga yau, and she is going to marry Nib," ya faɗa yana nuna Asmi da ke murmushi. "Yes, I will, Nabil. With your help we have to relive our past. A wannan present time ɗin, the plans has to work. Just make a way for me. Ina nan tahowa Malaysia ɗin." Kallon su Nabil ya tsaya yi kamar wawa don sam bai tunanin za su mai haka ba. "Yes, you need money to survive and Asmi and I have it. Our parents are so damn rich while you are just his dog to your wealth snatcher uncle or whatever. Yes, he is gonna back for us now." Ta faɗa lokacin da ta yi hugging Farid suka shiga kissing ɗin juna nan take gaban Nabil. Hankalin Nabil ya yi dubu ya tashi a yanzu. Fita suka yi suka bar shi tsaye gun da ɓatacciyar rigarsa da ta dame shi da ƙarnin aman Alisha. Ya jima tsaye a gun kafin ya dawo hayyacinsa. "Even if I have to kill you, but burinku ba zai cika ba. Asmi is like ni ne ajalinku," ya faɗa yana murmushi ya bar ɗakin shi ma. Yau ba abin da ake a gidan sai shirin tafiyar su Yaya Munif, wanda gobe ne tafiyar su. Komai da muka san za su buƙata an haɗa ma Yaya Nif. Cike da farin ciki muke yau gidan, duk da tafiyar su bata mana daɗi ba sam, amma mun san dama dole za su koma su kammala 2 years ɗinsu kafin su kammala duka. "Naila, je ki kira Munif. Na ji ko akwai wani abu da yake buƙata again." Da sauri na fito na yi part ɗin shi da na kusa, tunda ya dawo ban je ba sai sau ɗaya. Shi ma don zuwa school ne. Sallama ne a bakin ƙofar, shiru na shiga knocking. "Malama, in ba za ki shigo ba ki bar min ƙofa," ya faɗa cikin ɗaga murya. A hankali na murɗa ƙofar na shige. Zaune yake yana riƙe da laptop ɗin shi, da alama abu yake very important. Ƙura mishi ido na yi, na rasa me ma ta ina zan soma. Komai na yayan Munif ke burge ni, fuskar shi shan ba alamun fara'a a cikin su. Kusan tsayuwar 5 minutes na yi ina tsaye ina kallon sa, amma bai ce mini komai ba. Bai kalle ni ba. Ajiye laptop ɗin ya yi gefe ya taso zuwa gabana yana wannan murmushin nasa da ke bala'in narkar min da zuciyata. Ba na iya ɗauke idona a kan shi duk lokacin da yake wannan murmushin don ba ƙaramin kyau yake yi ba. Harɗe hannayensa ya saman ƙirjinsa ya kuma matso ni inda na shiga takawa zuwa baya. Ina kallon shi cike da tsoro, heart ɗina na beating very fast. The more yake nufo ni, the more heart ɗina ke ƙara bugawa. Har sai da na ji ni a jikin ƙofar gab da na bugu, hakan ya sa na sauke wani irin ajiyar zuciya wanda har sai da shi kansa ya ji sound ɗin. Tuna abin da ya taɓa faruwa tsakaninmu ya sa na yi saurin rufe eyes ɗina very tight, na shiga ƙoƙarin matse bakina da ke rawa. Still yayi yana ƙara matso ni yayin da ƙafafuna ke kaɗawa tsabar tsoron shi, sai da ya zo gab da ni har muna iya jin numfarfashin juna. A wannan lokacin still ban iya buɗe idona ba, sai na shiga uku nake furtawa a hankali. Hannunsa na ji akan kumatuna. "Baki shiga uku ba, baby na." Lokaci ɗaya ya cire hannun nasa ya juya ya nufi kan kujerar da ya tashi. A hankali na buɗe idona na gan shi. "Faɗa min saƙon da ya kawo ki, matsoraciya kawai." A ɗan dake ya faɗa kamar ba shi ba ne wanda na gani baki. Bakina na rawa still na faɗa mishi saƙon Mommy. "Okay, I'm coming, tell her that." Har na juya ya dakatar da ni. "Naila, Naila, Naila." Juyowa ne na kalle shi saboda yadda kira sunan nawa sau uku. "Sau uku na kira sunanki, ina so ki kasance mai kamun kai a ko'ina, ba ruwanki da kula kowa, especially namiji da friends, be careful. Maybe ku zo da daddy, maybe kuma sai na zo hutu. If I didn't make it dai, sai na gama, which will take us 2 years, kina ji na ko?" Daga kaina na yi alamun haka kawai na tsinci kaina da rashin son tafiyarsa. Samko da na koma na faɗa ma Mommy ban iya zama da su ba, ɗaki na je na kwanta. Tunaninsa da ban taɓa ji ba ne ya cika min zuciyata kan abubuwa da suke faruwa tsakaninmu. "My sister, ina fata kin shirya kayanki da na twins. Dan na ji jirgin ku morning flight ne, kusan 11 a.m. ya kamata a ce kuna gun, ana sanyi sosai wai." Kallonta Rahina ta yi. "Yes, na haɗa komai ready, kawai ina tunanin yadda zan yi missing ɗinki ne.
Ke da Farid da yaya. Murmushi Hajiya Amina ta yi, "Karki damu, za mu zo insha Allahu very soon, amma kin faɗa ma babansu?" Girgiza kai Rahinat ta yi, "No, sai na bar ƙasar zan faɗa mishi." Cike da mamaki Hajiya Amina ke kallon ƙanwarta ta, "Haba, me yasa baki san ba kyau ko fita mutum yayi ba izinin mijin shi ba?" Dan Hajiya Amina ta sa ta gaba, dole ta biye da eh za ta yi ɗin, ba dan za ta yi ɗin ba sam. Yau da wuri dukkaninmu muka tashi saboda shirin kai su Yaya Nif airport. Duk motsi na yau na lura a idonsa yake. Haka ne ma kwana na yi da shi a rai, abin da bai taɓa faruwa da ni ba kenan. Da ƙyar na iya breakfast yau saboda damuwar da na shiga. Kusan 9 a.m. muka bar gida zuwa airport. Cikin ikon Allah 10:30 a.m. a cikin airport ta yi mana, inda suka haɗa kayan su aka yi duk abin da ya kamata. Sallama muka yi ta yi dan ba jimawa jirgin su zai tashi. Mun yi zaman kusan 30 minutes suka yi mana sallama. Dan sun kusan tafiya inda suka yi check in, dan daga sun shiga restricted area shikenan ba mu ƙara ganin su. Dole iya nan ne za mu iya tsayawa. Kamar zan yi kuka haka suka tafi, haka muka dinga haka suka tafi suka bar mu muka ɗungumo kowa da damuwarsa har muka kai mota. Momi ta koma da sauri tana ce mana tana zuwa, jakarta ta manta. Shiga cikin Momi yayi daidai da lokacin da shigewar Rahinat, wanda ta ganta gaban Momi ne mugun faɗuwa lokacin da ta ga suna sallama da su Hajiya Amina ita da yara da ta gani suka shige ciki. Ba su ganta ba, ta jima a tsaye gun kamar wacce aka dasa a gun. "Ke Naila, je ki kira momin ku." Da sauri na amsa da to, na nufi ƙofar na shiga. Da ƙyar sai da aka kuma check-in ɗina na shiga. Momi na gani tsaye, idon ta banda hawaye ba komai. Riko ta na yi, hakan ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta shiga. "Momi, me yake kike kuka?" Nan take idanunta suka cika da hawaye. Ganin hakan yasa ta yi saurin share hawayenta. "Ba komai Naila, mu je." Tun da muka fito ban ƙara jin ta yi magana ba. Ko a mota bata tanka ba. Tun kan mu kai gida ta ce Daddy ya sauke ta, za ta wuce ofis. Yayi yayi ta bari ta je gida ta ɗau mota, amma sam ta ƙi. Jikina sosai yayi sanyi da yanayinta, dan gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta a yanzu ba ta ɗauka. Haka aka sauke ta inda muka nufi gida, ita kuma ta nufi gidan ƙawarta Hajiya Maryam cike da mugun tashin hankali.
Masu saurare, a nan za mu dasa aya a wannan babin namu, sai ku tara a shiri na gaba don jin yadda wannan labari zai kasance. Ga dai Momi nan ta ga Rahinatu da yara, ko yaya abubuwan za su kasance? Ku biyo mu a shiri na gaba.